خيرته من خلقه، صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Laraba, 19 ga watan Rajab, shekara ta 1445 Hijiriya, wanda ya dace da 31 ga watan 1, shekara ta 2024 miladiya. Muna darasi na 30 daidai a cikin wannan littafi mai albarka, Zadul Mustaqni, wanda muke gabatarwa a wannan masallaci na Usman bin Affan da aka fi saninsa da masallacin Sheikh Jafar Mahmud Adam rahimahullah, da ke Ƙofar Gadon Ƙaya, Kano, Najeriya. Idan yan uwa za su iya tunawa, a satin da ya gabata mun gama magana dangane da babin da malin ya kawo na hukunce-hukuncen jinin haila, jinin haihuwa, jinin istihada. Waɗannan jina ne, su ne jini guda uku da mata suke yi. To, a yau za mu shiga kitabun sala, sabon kitab kenan. Kafin nan akwai abin da ya mana kwantai wanda ba mu faɗa ba a satin da ya gabata, shine wasu hukunce-hukunce kamar haka. Mun yi bayani abin da aka haramta wa mace mai haila da mace mai jinin haihuwa, suna tarayya akan haramcin abubuwa da shari'a ta yi bayani a kansu. Na farko dai, ba a yin sallah. Duk matar da take haila ko jinin haihuwa ba ta sallah mutlaƙan. Wannan babu saɓani tsakanin malamai, ko sallar farilla ko ta nafila. In dai mace tana haila ko jinin haihuwa, babu sallah, sannan kuma babu azumi. Kuma wajibcin sallah ɗin da wajibcin azumin ai kwata-kwata ma damun babu shi. In baka gane ba, duk macen da take jinin haila ko take jinin haihuwa, to Allah ya ɗauke mata wajibcin ta yi sallah aslan. To tunda bai zama wajibi ta yi ba, sannan kuma ga wani mani'i mai ƙarfi aka hana ta ta yi, ba dole ba ne ce sallah. Kuma in ta yi sallah a cikin wannan yanayi, ta saba Allah. Amma duk lokacin da ta tsarkaka, za ta rama azumi, ba za ta rama sallah ba. Za ta rama azumi, ba za ta rama sallah ba. Haramun ne a sake mace tana cikin haila. Haram ne, ba a sake mace tana haila. Amma wannan ana nufin matar da aka sadu da ita, ma'ana ta tare, miji ya keɓanta da ita, kuma tana cikin yanayi wanda yake ba na ciki ba, ba ta da ciki. To, mun yi magana akan shin mace mai ciki za ta iya yin haila. Muka rinjayar da abin da malamai suka rinjayar cewa in dai mace mai ciki ne, ba ta haila. To, idan wani ya yi gaggawa ko ya gigiwa ya je sake matarsa tana jinin al'ada fa, mai hukuncin sakin? E, yaƙa sakin ya auku, saboda Abdullahi dan Umar ya sake matarsa tana al'ada. Sayyidina Umar ya kai ƙara gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya faɗa cewa ba a yin saki ana al'ada. Annabi ya ce da Umar, ka je ka ce ya mayar da ita. Kenan wannan sunna ne, in har waliyai ko iyaye sun samu labarin wani ya sake matarsa tana al'ada, to a yi masa faɗa ya saba shari'a, sannan kuma a sa ya mayar da matar, ya mayar da matar. To, yaya sakin yayi ko bai yi ba? Na'am, saki yayi, amma zai mayar da ita kamar yadda manzon Allah ya ce a mayar da ita, saboda ba a so a sake mace tana cikin jinin al'ada. Daga baya in ya bi ka'ida ta shari'a, sai ya sake sakinta. An tambayi Abdullahi dan Umar, kamar yadda Ibn Rushd ya kawo a cikin Bidayatul Mujtahid, cewa ya Imam, sakin nan da kai har babanka ya kai ka wajen Annabi sallallahu alaihi wa sallama, shin Sakin yayi? Ka sake mace tana al'ada, ya ce husiba alayya, ya ce an irga mun wannan sakin yana daga cikin saki. Ana yawan tambaya cewa in mutum ya sake matarsa cikin haila, yana ya yi bid'a, ya zo da abin da ya saba shari'a, to sakin yayi ko bai ba? Sakin yayi a bisa zance mafi inganci cikin maganganun malamai, Allah musu rahama. To yaushe za a ce ya mayar da ita din? Idan sakin raja'i ne, in sakin ana iya wato mayar da mace a kan shi. Idan kuma ba a iya mayar da mace a kansa, to ba sai ya mai da ita ba, tunda in ya mai da ita ma ba amfani yayi. Kenan in saki ɗaya ne saura biyu, saki biyu ne saura uku. Amma idan sakin na uku ne fa, malamai suka ce ba sai ya mai da ita ba. Sannan an haramta wa namiji ya ji daɗi da mace ko da ba saduwa ba a kan abin da ke tsakanin cibiyarta da kuma gwiwarta, cibiya da gwiwa. Wannan haram ne, miji bai zai ji daɗi da ita ba, saboda ana gudun kada ya zarme ya je ya aikata haram. Amma duk abin da yake sama da haka, saman cibiya i sama, ƙasa da gwiwa i ƙasa, duk wannan ya halatta. Me yasa aka haramta masa hatta istimta a Malikiya da wannan wurin? Saboda zai iya yiwuwa ya je zarce ya aikata abin da yake haramun ne. Kuma mun yi bayani, duk wanda ya sadu da matarsa tana cikin jinin al'ada, to zai sadaka zinari ko rabin dinari. Malamai suka ce koda da zani koda da wani abu, malaman Malikiya su dai sun hana, amma sun ce in a saman abin ne babu laifi. Me dalilin su? Suka ce Allah ya ce, su yan Malikiya kenan, fa'tazilun nisaa fil mahidi wala taqrabuhunna hatta yatahurna fa idza tatahharna fa'tuhunna min haythu amarakumullah. Sannan abu na biyar, idan mace mai haila ta yi wanka irin na janaba, to wankan ta bai yi ba. Me yasa? Saboda alhaidu yamna sihhata raf'ul hadath, ka'ida ce wannan. Alhaidu yamna'u sihhata raf'ul hadath. Ita haila, zuwan jinin haila yana hana duk abin da za ka yi ka ɗauke hadasi a jikinka, bai zai yi ba. Shi yasa dan mai haila ta yi alwala, alwala ba ta yi ba. Ba za a ce bari ta yi alwala, bari ta je ta yi sallah da alwala. A'a, wannan ƙarfin hailan baya barin komai. Da haka da a ce wani ya sadu da matarsa ko tana cikin jinin al'ada, kaga akwai buƙatar ta yi wankan haila ko? Sannan kuma an sadu da ita, kenan akwai buƙatar kuma ta yi wankan me? Janaba. To da za ta zo ta ce ta yi wankan janaba don ta rage ƙarfin, wato kada abin ya mata yawa, ga janabar haila ga janabar saduwa, to wannan wankan bai yi ba. Li'anna al-haida yamna'u sihhata raf' al-hadath, saboda ita haila tana hana wato tabbatuwa ko ingantuwar ɗauke hadasi, ko ƙarami ko babba. Sannan ba a shiga masallaci, ya ku iyayena mata waɗanda suke cikin jinin al'ada, sai da uzuri, kamar uzurin jin tsoron mutuwa ko kuma dukiya za ta salwanta, an yi kora ana kisa. To wannan ko da tana haila ta iya shiga masallaci ta zauna, ko kuma dukiyarta za ta salwanta ta gudo da ita, wannan babu laifi. Kamar yadda kuma ba a yin itikafi da jinin al'ada, saboda a itikafi a cikin masallaci ake. Ba a yin dawafi da jinin al'ada, ba a yi. In dai mace tana jinin al'ada ba za ta yi dawafi ba. Nana Aisha jinin al'ada ya same ta lokacin da suka zo za su yi umra da aikin hajji. Manzo Allah ya ce da ita, if'ali ma yaf'alul hajj, ki aikata duk abin da mai aikin hajji yake aikatawa, ghaira Allah ta tufi bil bait, kawai dai ba za ki dawafi da ɗakin Allah ba. Daga nan aka samu hukuncin in matarka kuka tafi da ita umra, in dai tana al'ada to kar ta je ta dawafi, ta zauna a gida ta jira sai ta tsarkaka. Amma sauran ibadu na zikiri, na tsayawa a wajen masallaci ta istighfari, wannan duk za ta yi. Ba a taɓa Alƙur'ani Ga mace mai al'ada, sai dai in malama ce ko kuma wacce take mai koyan karatu. Wanda shi ba malami ba, ba mai koyan karatu ba, ba zai taba ba. Amma malami larurar ya ɗauka ya koya wa yara, malama larurar ta karantar da ƙur'ani, ko mai koyan karatu ɗaliba ce tana zuwa, wannan wasu malamai sun halatta. Shi ma ana yawan yin tambaya a kai. Jinin haihuwa da jinin haila duk hukuncinsu ɗaya a cikin duk abin da ya gabata. Na'am. Za ta iya masallaci ta ji wa'azi? Eh, za ta iya zuwa masallaci ta ji wa'azi, ta zauna a waje ko ta zauna a haraba. Menene to ya halatta ga mai haila da mai jinin haihuwa su yi? Akwai kuma abubuwan da aka halatta musu. Ka duba shari'a mai daɗi. Za su iya karanta Alƙur'ani ko da jini yana ɗiga, a lokacin da jini yake ɗiga. Can muna magana akan taɓa Alƙur'ani, nan ina magana akan karantawa. Mutum zai iya karanta Alƙur'ani bai taɓa shi ba, ko? Yawwa, to ya halatta su karanta Alƙur'ani ko da jinin yana cikin ɗiga a wannan lokaci ɗin. Duk da cewa an zahari kalbi za a yi, ba an taɓa ƙur'ani ba, ko kuma da ƙur'anin amma ya zama sai dai yara su rinka buɗe mata irin babban ƙur'anin, sai su karanta, ita kar ta taɓa, sai a buɗe mata sai ta karanta, ko wani ya juya mata. In kuma an yi na zamani ma wadda ake taɓawa kamar na waya, kun ga ai ba ainihin takardar ƙur'anin aka taɓa ba, wannan na waya ne, za ta iya karantawa. Ko ta ji tsoron kar ta manta ƙur'anin ta, in tana jin tsoron kar ta manta alƙur'ani, tana da janaba ko ba da janaba, duk ya halatta. Akwai maganganun malamai, ƙira'atul ha'id alƙur'an mabhasi ne. Maganar mace mai haila ta karanta ƙur'ani akwai maganganu. Akwai riwaya da ta zo wala yaqra'u alqur'anu junubun wala ha'idun wala nufasa. Wannan mutane guda uku ba sa karanta ƙur'ani: junub, ha'id, wala nufasa. Wannan karaha ne, kamar yadda aka rawaito daga Umar da Aliyu da Alhassan al-Basri da Ibrahim an-Nakhai da Imamu Az-Zuhri da Imamu Qatada da Shafi'i da ashabul ra'ayi, duk sun tafi akan kar mai wannan abubuwa su karanta Alqur'ani. Imam al-Auza'i ya ce la yaqra'u illa ayatul rukubi wan nuzul, kada mutum ya karanta sai ayar da ake karantawa idan za a yi tafiya. Subhanalladhi sakhkhara lana hadha wa ma kunna lahu muqrinina wa inna ila rabbina lamunqalibuna. Duk wanda zai yi tafiya, zai hau abin hawa, da hawansa da saukansa zai karanta wannan, da kuma ayar wa qur rabbi anzilni munzalan mubarakan a cikin surar mu'minun, ita ma ya halatta a karanta. Sa'id bin al-Musayyib ya ce kun ga a daina wani ɓata lokaci akan hana mai haila fa ko mai janaba karanta Alƙur'ani. In ji wa? In ji Sa'idu ibn al-Musayyib. Ya ce ya ƙara al-Qur'an alaysa fi jawfihi. Shi Sa'id ibn al-Musayyib ya ce kawai mai haila ko mai janaba ko mai karanta Qur'ani, Qur'anin ba a cikin cikinsa yake ba? To yaya abin da yake cikin cikinsa za a hana shi ya karanta? Ai yana cikin cikinsa. Akwai wata riwaya ma guda ɗaya da aka samo daga Imamu Malik, ya ce ai ƙur'ani yana cikin cikinta ko yana cikin cikinsa in mai janaba ne. Duk da shi Maliku ya ce lil ha'idi alqira'atu dunal junub, mai haila za ta iya yin karatun ƙur'ani banda mai janaba, in ji Malik rahimahullah. Me yasa ya Imamu Malik? Ya ce li'anna ayyamaha tatul, mai haila tana daɗewa kwana 10, kwana 10, har 15. Ya za mu hana ta karanta ƙur'ani? Musulmi ya yi kwana 15 ba ya karanta ƙur'ani? In ji Imamu Malik. Ya ce ta karanta, ba yana cikin cikinta ba. Amma mai janaba fa yau ne yanzu yanzu ya wanka, da haka ban yadda mai janaba ya taɓa ƙur'ani ya karanta ƙur'ani ba, in ji Imamu Malik Allah ya masa rahama. Yace idan in mana'naha alqira'a, in muka hana mai haila Qur'ani karanta, ai sai ta manta shi. Ina ta maimaita muku wannan saboda su fa salaf, magabata na ƙwarai, ba sa so a manta Qur'ani. Laifi ne mutum ya manta Qur'ani. In har ta kai ga dan kar ka manta Qur'ani har da janaba ko da haila, an ce saboda kada a manta shi a ta maimaita shi. Ya kamata yanzu mutum musulmi ya zauna tsakaninsa da Alƙur'ani sai Ramadan. Sai Ramadan shine za mu riƙe Ƙur'ani mu ce muna yi. Yanzu daren mu gaba ɗaya bai san Ƙur'ani ba, masallatanmu, magaribar mu, isha'i ba san Ƙur'ani ba. Wallahi malam, ba abu mai daɗi irin mutum a rayuwarsa Allah ya taimake shi a cikin masallatan da kake da su a garinka da yawa, ka samu wani masallaci wata rana a sati ko da sau ɗaya, inda ba wanda ya san ka ko wanda yake nesa mai nutsuwa, kai fakin da motarka ko abun hawan ka je kai sallar magariba a can, ka ɗauki Ƙur'ani ka ta karanta, kar ka kula kowa sai an yi isha'i, ka buga abun hawan ka tafi, ka ga albarka. Kan ma ka je inda wani zai ɗauke ka da hira da labari. Ga masallatai da yawa, ba wanda zai maka magana, ka raya magaribarka da isha'inka. To amma wallahi malam, ina gaya muku, akwai wanda ba sa karanta Ƙur'ani. Akwai wanda a gidansa karab kacab daga benen sama har na ƙasa ba Ƙur'ani izu 60. Yana musulmi, babu Ƙur'ani saboda bai da harka da shi. In ka ga ya ji Ƙur'ani, kuskure aka yi, ya kunna rediyonsa an saka, shi ma zai kashe ce ai an ce a daina kunna Ƙur'ani ana surutu, sai ya kashe. Ma shi dai ya zauna ya buɗe Ƙur'ani ya karanta. To ballantana istima akan nema ma ake a bar ma istima. Istima shine Allah ya ce wa idza quri'a alquran fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Zai iya yiwa kana da shagali da yawa, ka ɗauki Ƙur'ani izu 60 ka saka a motarka, gashi nan cikin sauƙi MP3, kana shiga da ka kunna motarka Ƙur'ani ne yake ta yi daga nan har ka je kasuwa, kana samun lada. To istima'in ma ba a yi. Mutum ya kwammace gwanda ya buɗe gidan rediyo yana jin wata tana hira tana labarin ƙarya, ko yana sauraron wani shiri na ƙarya. Ballantana mutum a falonsa ya saka Saudi Ƙur'an, ga satellite rangajejiya, amma ba zai iya kama tashoshin musulunci ba. Akwai tashar da awa 24 gaba ɗaya Ƙur'ani ne. Yanzu Ƙur'ani ne, ƙarfe 3n dare ma Ƙur'ani, 12n dare ma, ƙarfe 1 dare ma Ƙur'ani, da rana, ko yaushe kawai. A Saudiya akwai Iza'atul Qur'an Karim, a Misra akwai Iza'atul Qur'an Karim. Duk in dai ka buɗe rediyo ne Qur'ani. Amma har yau a Najeriya ba mu samu wani mai kuɗi da ya mana gidan rediyo ya sa mata suna Iza'atul Qur'an Karim ba. Ko dan wannan ma Allah sai ya sa musu albarka a ƙasar su. Rediyo ne aka yi shi, in dai ka buɗe shi karatun Qur'ani ne. Sai su ɗauko saukar wannan malamin Hutsari a ta sawa, a ta sauka, sai ya sauka. A ɗauko Mishawi sai ya sauka. A ɗauko malam, yara sun saba ji, gida an saba ji, in ana aiki, in masu aiki suna aiki sun kunna Qur'ani, in mutum a kasuwa yake ya kunna Qur'ani, in ka Iza'atul Qur'anul Karim. Yanzu ba za ka iya yin wannan sadaka jariya ba? Akwai wata doka da za ta hana ka? Ba su da kuɗin da za su yi? Suna da kuɗin da za su yi. Kuma yanzu ba ma son albarka ta sauka a garinmu ko albarka ta sauka a dukiyarmu. Duk yawan musulmin Najeriya, duk masu kuɗin Najeriya, duk ƙungiyoyin addinin Najeriya, mutum ɗaya ba zai iya mana FM Iza'atul Qur'anul Karim ba? To wallahi ina gaya muku, a nan mata suke haddace Qur'ani, a nan mata suke, a nan manyan mutane suke koyan karatun Qur'ani. Dan mutum zai zauna kunna iza'an nan yana bi da littafinsa, ko ƙarfe nawa ne zai rinka bi inda ake karanta, yana bi, yana bi, ya samu malami. Ga ababen albarka, amma ya laita qaumi ya alamun. Allah ya mana afwa. Sa'id ibn al-Musayyab ga abin da ya faɗa, Imam Malik ga abin da ya faɗa, Allah ya masa rahama. Haka ya zo a cikin Mughni na Ibn Qudama, Allah ya masa rahama, shi ma ya bayani. Malamai sun yi bayani cewa la yajuzu lil junubi wal haid qira'atu ayat aya kamila. Mai janaba, mai haila ba za ta ɗauki Qur'ani ta karanta ko da aya ne guda cikakkiya ba. Maliku ya ce shi bai ga dalili ba, Allah ya masa rahama, kamar yadda muka yi bayani. Imamu Shafi'i shi ma yana da ƙauli, ya ce ya juzu lil ha'id an taqra, ya halatta mai haila ta karanta Qur'ani. Da haka dai ina so ku gane wannan matsala ta mai haila ta karanta Qur'ani ko kar ta karanta, zance mafi inganci ya halatta ta karanta. Maganar da ake yi na taɓawa ne, shi ma taɓawan in malamar Ƙur'ani ne a Islamiyya ya halatta, in ma ɗaliba ce budurwa ta zo ana koya musu ana biya musu ya halatta. To sai dai kawai rikici idan a masallaci ne ajin nasu yake kuma, to kaga an samu matsala kenan. Allofa ya halatta ta taɓa allo mai ƙur'ani, ya halatta ta rubuta ma irin rubutun ƙur'ani da ake yi na hadda, ai duk na koyo ne, sun ba da dama in dai a koya ne, darajar koyon ƙur'ani ya kawar da ƙarfin hailar. Allahu akbar. Sannan kuma akwai wasu hukunce-hukunce da za mu tsaya a kansu, suna da muhimmanci. Shi dare yana bin yini dangane da hukuncin al'ada ko jinin haihuwa. Abin da ake nufi, idan mace ta ga ɗigon jini ɗaya, kamar yanzu ta yi ne ta kai dab da magariba sai ta ga ɗigon jini ɗaya, to zance fa ya ƙare, jini ya kama ta, babu ibada a wannan azumin da ta yi a wannan ranar babu, haka wannan daren za ta zauna ta jira sai ta ga tsarkaka. Amma duk lokacin da ta samu tsarki kuma in dai lokacin sallah ne, to za ta yi wankanta kuma ana binta wannan sallah din. Kamar misali ta tsarkaka da 12 rana, to ta yi wanka ta yi sallarta, kuma ana binta azahar, ana binta la'asar da sauran salloli. Duk lokacin da mace ta ga farjinta ya bushe, shine aljufuf, ya ƙeƙashe, alamar jinin ya tafi, to ta yi sallarta ta yi azuminta, wannan babu komai. Sannan kuma duk lokacin da aka samu ɗaukewar jini da kuma dawowar jini, ya ɗauke ga alama ya ɗauke, ta saki jiki a wannan yinin kuma sai sake dawowa, to wannan jinin ya rinjayi tsarkin, kawai tsarkin ya tafi. Amma duk lokacin da ta samu rana guda ta ga tsarki da alamar tsarki, jini bai zo ba, to wannan rana guda ɗin bonus ne gare ta, kawai shikenan, ba za ta lissafa cikin kwanakin hailarta ba. Ita mai jinin rashin lafiya fa ba ta iya hannuwa da komai, ba ta da bambanci da mai salsal bauli da salsal mazi da salsal rih. Salsal sal ɗin na abin da ake nufi mai larurar zuban fitsari wanda fitsari baya tsaya mai. Akwai salsal rih, mai larurar fidda iska, in basir ya yi tsanani wa mutum koyaushe tusa yake, baya iya riƙe ta. In ka ga mutum yana iya riƙe tusa, ai ba basir ne ai. In basir mai ƙarfi ne sai dai ya ji kawai tana fita kawai. To in ta kai ga ya yi tsanani koyaushe tusa yake, ya zama salsal, to wannan ya halatta ya sallarsa, yana cikin tusa yana sallarsa. To ai ne ai haka mai fitsari baya iya riƙe fitsarin, kawai kullun zuba yake, Allah kiyaye mu. Salsal baul. Akwai salsal mazi, kullum mazi yake ɗigarwa, kullum ya zama salsal. To da mai haila, ai da mai istihada, da mai wannan salsal ɗin, al-insanu salis, duk hukuncin su ɗaya, kawai za su yi ta ibadar su da wannan larura take tattare da su. Wannan shine da abin da na manta ban faɗa ba, zai mana amfani.